Assalamu alaikum 'yan uwa, barka da wannan lokaci, ina muku fatan alkhairi. A cikin wannan bidiyo zan nuna mana yadda ake quickly reply. Wato akwai bambanci tsakanin automatic reply da kuma quickly reply. Shi quickly reply wata hanya ce wadda za ka riƙa yi ma mutane reply da kanka manually amma cikin sauri. Shi kuma automatic za ka yi setting ne ta yadda zai kasance ana turo ma message da kanta auto responder za ta mai da responding. So zan nuna muku yadda ake ainihin haɗa. So kamar yadda kuke gani, bayan mun shigo wannan wurin, bari ba ku ɗan ƙaramin misali. Ta hanya biyu za ka yi haɗa quickly reply. Na farko, za mu danna ainihin wannan wurin, ko kuma in ce za mu fara danna wannan wurin, yawwa, ya yi highlighting. Bayan ya yi highlighting, za mu danna wannan wurin mai yanka uku kamar yadda kuke gani. So idan muka danna shi, sai mu danna wani wuri da aka rubuta "add quickly reply". To wannan message, idan kun lura, yana magana ne game da MTN CUG. Don haka yanzu za mu danna add quick reply. So bayan mun danna, kun ga message ɗin nan, kun gan shi ko? Gashi nan, yawwa. So yanzu ga shortcut nan kamar yadda kuke gani, shortcut. To don haka zan rubuta wani abu wurin shortcut ɗin nan. Bari misali in sa mai, bari in sa mai 1 CUG, tunda advert ne game da CUG. Kun gani ko? Zan danna saving kamar yadda kuke gani, saving, yawwa. Suna danna saving. Na biyu, bari mu ƙara yi ma wani again, bari mu ƙara yi ma wani, yawwa. Ga wani nan, our NIN services, yawwa, wannan da kuke gani, our NIN services, our NIN services, gashi nan. Don haka za mu danne shi, shi ma mun yi highlighting dan sai mu sake danna wannan wurin kamar yadda kuke gani. Bayan mun danna, mu sake danna wannan wurin kuma, add quick reply, zai mu danna shi. So yanzu cikin wannan wurin, kamar yadda kuke gani, za mu ƙara ainihin rubuta wani abu. So yanzu bari mu sa NIN, NIN. To kamar yadda kuke gani, gashi nan mun rubuta NIN, yawwa. Sai mu danna save. So yanzu kun ga shi ma mun yi saving, yawwa. So sai kuma hanya ta uku. Yanzu kun ga misali wannan rubutun shi kuma yana tare da hoto, different between CUG. So shi kuma ba zai yi ba ko mun danna wancan mai yanka ukun. Kun gani, idan kun lura za ku ga ba wani wuri da ya samu na, sorry, idan kun lura da kyau za ku ga, kun gani, ba wani wuri da ya samu na add quickly reply. Kun gani, ba wani wuri, gashi nan duk bai sa wannan abu ba saboda ainihin yana tare da hoto, yawwa. Don haka za mu yi copying ɗin shi. Idan muka yi copying ɗin shi, sai mu ainihin fito waje, yawwa, sai mu ɗan yi back. Bayan mun yi back, sai mu danna wannan wurin kamar yadda kuke gani, sai mu danna shi. Bayan mun danna, sai mu sake danna wannan wurin da aka rubuta business tools. Bayan mun danna business tools ɗin nan, sai mu ɗan scrolling ƙasa, ga wani wuri nan inda za ku ga an rubuta quick reply. So yanzu za mu danna quick reply ɗin nan. So tunda mun danna quick reply, kuma ga waɗannan gaba ɗaya quickly reply ne, yawwa. So yanzu sai mu danna wannan wurin kamar yadda kuke gani, gashi nan wurin plus ɗin nan, yawwa. So muna danna shi haka. Don haka sai mu dawo kuma mu danna ainihin wannan wurin message, ma'ana reply message. Yanzu za mu yi wannan abin da muka yi different tsakanin CUG na subscription na 1000 da na 650. Sai mu dawo wannan wurin kamar yadda kuke gani, sai mu rubuta shortcut. To yanzu bari mu sa DB, ok, DF different, DF different, ko kuma bari mu sa DFF, mun ma rubuta different ɗin kai tsaye, yawwa. Ga wurin saving nan, sai mu yi saving. So bayan ka yi saving, so yanzu bari mu gwada ku gani, yawwa. Yanzu mutum, misali idan mutum ya yi ma magana, bari mu ɗan yi back. Yanzu bari mu shiga wannan WhatsApp ɗin misali, yawwa. Sai mu shiga wannan WhatsApp ɗin, sai mu ce "Assalamu alaikum, ina neman bayani game da CUG da kuma NIN da kuma bambancin da ke tsakanin 1K sub da 650 sub na CUG." To kun ga yanzu ya min tambaya, yawwa. So bari mu koma. Misali yanzu mutum ya yi ma tambaya, at least misali mu ɗauka cewa private ne. Idan kun lura ga tambayan nan ba, yawwa. Yawwa, so yanzu ga yanayin ya min tambaya: "Assalamu alaikum, ina neman bayani game da CUG da kuma NIN da kuma bambancin da ke tsakanin 1K sub da 650 sub na CUG." Na rubuta son. So yanzu za mu danna slash, yawwa, kamar yadda muke gani wannan slash ɗin. Sorry, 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 sorry. Za mu danna slash.
Ok, ba da to bari mu yi amfani da wannan. Kamar yadda muke gani, ga slash nan. Yawa, I'm sorry. Kamar yadda muke gani, ga slash nan. Yawa, ga slash nan. Wannan slash din, to za mu danna shi. Yawa, idan muka danna shi, kun gan shi ko? Gashi nan. To sai mu rubuta one. Kun ga gashi nan yayi mana appearing. Masha Allah, gashi nan, kun gani. So yanzu sai mu danna shi. Kun ga muna danna, ga rubutu na ya fito da yawa. Yawa, to kun gani, cikin sauƙi kenan. Kayi mai bayani game da CUG, kowace rana ina kashe 500. Gashi nan dai. Sai kuma na NIN, shi ma sai mu sake danna slash, sai mu sa NIN. Kun ga gashi nan, shi ma kun ga mai reply cikin sauri. Sai mu sake sa duk product ɗinka, haka za ka yi rubuta kai musu. Sai mu sake sa slash, sai mu sa menene ma muka sa daga ƙarshe? Different, different. Kun gani, mai reply. Su wannan dan wa hanyar da zaka bi kenan domin haɗa quickly reply cikin sauƙi. To wannan zai baka dama ka gudanar da business ɗinka ba tare duk wanda ya toyi ma magana, "Salam, ina buƙatar sanin kaza." Yanzu misali, in wani ce in turo mai account number ina, da na rubuta haka, da na sa slash, sai in sa GT. Kun gani? In Opay ne, sai in sa Opay. Kun gani? In group link ina ne, irin kayan sallama, sai in sa GR. Kun ga group link, gashi nan, kai join. Su wannan haka ake haɗa quickly reply. Ina muku fatan alkhairi. Idan kuma za mu yi bidiyo insha Allah game da yadda ake a automatic reply, yawa, auto reply kenan. Yawa, idan kun ji daɗin wannan bidiyo, sai ku danna mana like, ku danna mana subscribe, sannan ku sharing zuwa ga yan uwa, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun sake ɗora sabon bidiyo za ku same shi kai tsaye, za a sanar da ku. Thank you very much.